Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Demon Home. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 26 tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam. A sha sauraro lafiya. Kin gane Laila? Dole ki haƙuri, zan nemi yayi na sanar masa ba halinki ba ne ba abubuwan da ke zargin kina aikatawa. Hakan ya fi miki, kuma kek na cinye ba zan biya ba, yayi duk abin da ya ga dama, ina jiransa. Wai kek, Rahama ta ambata cikin murmushi. Motsa kai Laila ta tare da na sanar mata da labarin abin da ya faru sadda ya shigo. Dariya Ramla ta kyalkyale da shi har da tafa hannaye. Na zama mahaukaciya ko dai a asista kawai abin ne bani dariya. Ai sai ki tunda ba ke ya cika mutunci akan abin banza ba. Sorry dear, yanzu dai taho mu je na taya ki haɗa masa kek ɗinsa. Hankali kwance, daga baya dai mu samu mafita, ku daina wannan abin mai kama da wasan yara. Wallahi ba zan, don girman Allah kada ki rantse, ban san ki da nuna fushi ga wanda ke muradin ganin sa ba. Murmushi ta saki ta miƙe tsaye cikin cewa shi yasa nake son ki sista, saboda kin fi kowa sanin haƙiƙanin Laila sama da kowa na gidan nan. Anya na kai momi sanin ki kuwa? Taɓe baki ta ta nufi hanyar fita da sauri. Ramla ta riƙo hannunta. Ta yaya za ki fita idanun duk jirwaye? Ki gyara fuskanki ko abincin ruhinki zai sami nutsuwar ruhu. Duka ta sauke mata a baya. Baki da kirki sista, ina da shi faɗi. Kawai bana son hankalin yaya ɗin ya tashi ne, kin san yanzu zai iya taron yaya Mahi su raba abin kallo. Zan so ganin yaya ɗin na dukan yaya M. Ki fa baki da mutunci wata rana. Murmusawa ta ta nufi bathroom. Ficewa da saurin Ramla ta kulle ƙofar, ta zare ki. Ko da Laila ta fito ta ji ƙofar kulle, koma bakin gado ta zauna tana murmushi. Ramla rayuwar Laila ce, ta ambata cikin ranta. Kayan shafanta da Ramla ta ɗauko mata tare da atamfa, riga da zani ta kalli ta kuma sakin murmushi. Ina son ki sosai sista, ta furta hakan sada take shafa mai a jikinta. Ni ma haka dai, Ramla ta amsa sada take shigowa. Jere suka fito sai suka koma tamkar yan biyu, duk da Laila ta ɗara Ramla tsayi haka, ta ɗan fita hasken fata. Hajiya da Mayi suka samu domin Din ya fita tare da Daɗi. Gaban Mayi ta isa ta zauna ta kamo hannunsa. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Yaya M, jibi my birthday, me zaka saya min wanda ba zan manta da kai ba?" Condom, ya faɗa, domin ki riƙa bawa abokanan shaɗanancin ki. Kada ki yi mana cuta cikin zuri'a. Ya ambata mata yadda ita ma ita kaɗai ce ta iya jiyo shi. "Wow, thank you very much," ta amsa cikin sake masa murmushi. Jinye hannunsa ya kalli Hajiya wacce ke duban su cike da murmushi. Na wuce Hajiya, insha Allah an jima zan dawo. To Allah ya tsare ya baki ikon dawowa. Amin. Ya miƙe, Laila ta riƙe masa riga ya kalle ta, ta kanne masa ido ɗaya. Kallon tsana ya sauke mata wanda ita kaɗai ta hango hakan. Kin raina da kowa hasken sajiya har da kai Muhammadu. Laila hasken ka ce wanda nan gaba kaɗan zai zaka shaida hakan. Hajiyar mu kenan. Ko me zaka ce, ita ɗin hasken zuri'ar mu ce. Ai ban musa ba Jaju, ya furta cikin janye rigarsa ya nufi hanyar fita. Ta buɗe murya ta ce, don Allah ya yi maka cika alƙawari saboda ina da buƙatar sa, ko dan tsaro ba dan tsoro ba. Jack ya tsaya tare da juyowa ya zuba mata ido, sai ta koma jikin Hajiya ta lafi ta lumshe ido. Muhammadu, ba a san mai sunarka da rashin cika alƙawari ba. Don Allah ka siyo mata abin. Gyaɗa kai yayi fice, Ramla ta rufa masa baya da sauri. Lailatu, me ke tsakaninki da jikan Awwalu? Hajiya ta ambata a hankali. Wai Hamdan, shi fa. Zumunta irin wanda muka haɗa kaka ɗaya. Da kyau, tabbas a iya wannan zumuntar ku zai tsaya da yardar Allah. Wani abu na faruwa ne? Eh mana, wai daren jiya ina tare da ku, ashe Awwalu ya haɗa kan mahaifinku akan ke da Hamdal kun shirya kanku. Yana son fitar da ranar ɗaurin auren ku. Ya sanar musu ba dan sun fi shi iko da ke ba. Sai dan kawai su zamo shaida, lokaci kawai lokaci ke shirin sanyawa. Tun daga Laila kakar kiwo ba, ai dole ya aure da ni cikin nuna ikon banza. Ke ma dai kya faɗa, ai ni ne daidai da shi. An jima ke da Muhammadu za ku raka ni babban gida domin yi wa tufkar hanci. Allah ya kai mu, amin. Hajiya, ku ce tare da Ishak ko cikin su Saiful Lam. Da kai ne ni yanzu sai dai in ban isa da kai ba ne ba, in sani. Ya haƙuri hajjiyar mu. Wa me ka dawo ne ko liɓe ka koma yi mana? Shiru ya Laila ta sanya dariya ya kalle ta da sauri. Ta miƙe tana cewa, habar Hajiya, bar na je na gaida iyayena. Hakan yayi kyau, Allah ya albarka. Amin, ta amsa dab da za ta fice falon. Kofar fita Mahi ya tsirawa ido. Muhammadu, wani abin kake so? Da sauri ya kalli Hajiya ta kama baki cikin faɗa ta ce, kaga, ka raba kanka da irin wannan tunanin. Ko Don ingantuwar lafiyarka. Hajiya, ba tunani nake yi ba. Ban dai ji me kika ce ba ne ba. Ta yaya ko zaka ji wani hankalinka na wurin Laila tamkar yau ka so maganinta? Idanu ya zaro ta kwaɗa masa harara, sun kai da kai cikin jin kunya. Na ce, me kake buƙata? Manta ne na zo duba ko a nan na bar shi? Mantuwa ne na zo duba ko a nan na bar shi. Me shi? Ke dajiya, tunda ban gani ba, ai ba sai kin ji ko meye ba. Kai dai ka sani da munafuncinka. Murmushi ya kaɗan tare da barin falon, hango ta tana tafiya a hankali. Ya tafi da sauri don cin mata. Hucin tafiyar sai sa ta jiyo a tsorace, tana ganin sa ta tsaya cak. Ya yi so a fusace ya nuna ta da yatsa kafin ya furta kalma biyu. Muryan Baba Alhaji ya doki kunnuwansu. Diyata, taho, ina son magana da ke. To baba, ta amsa cikin cillowa Mahi murmushi. Kai ma biyo ni, ya ce da Mahi. Da sauri ya rufa Baba Alhaji baya, Laila ta taka da ɗan gudu ta cin masa, suka jera shoulder to shoulder. A zahiri mun yi kama da masoya, sai dai a baɗi mu ɗin maƙiyan juna ne, ta furta dab da kunninsa. Ko kallo bata ishe sa ba, amma kalamanta sun shige sa ainun. Suna sanya kai babban falon, Laila ta saurin riƙe hannunsa ya kalle ta. Ta langaɓe kai cike da shagwaɓa, rintsa ido ya rasa abin cewa. Ku shigo mana, kun tsaya kamar baƙi. Umma ta ambata cikin sakin fuska. Da sauri Laila ta isa gare ta. Ta sunkuya kafin ta kai ƙasa, Umma ta riƙo ta, ta haɗa ta da jikinta. Tana tafin bayanta cike da ƙauna. Ɗauke kai Mahi, zuciyarsa na kuma ɗaukan zafi saboda hango wani sarƙaƙiya da Laila ke son jefa shi ciki. Ku taho mu karya, domin na san dukan ku ba wanda ya sanya wani abu a cikinsa. Ga rana ta so mu ɗaga, Umma ta furta cikin walwala. Umma mu ta san halin ɗiyoyinta, Mahi ya ambata cikin murmushi wanda Laila ta hango na dole ne don yin basaja. Yau kam Umma bata ci ko labarin ciki na ba. Sai dai naka, Laila ta ambata cikin tsare shi da ido. Ƙarya dai ko da wasa haramun ne. Yaron momi wa'azi ya motsa kenan. Ta furta cikin murmushi, kai ya kauda gefe cikin cije lips. Murmushi Umma ta faɗaɗa tare da jan hannun Laila tana cewa, sai fa kin ci abincin umman gidan samun albarka mara yankewa. To umma na, zan ci ko na ci gaba da samun kariya daga idanun makiya. Yau diyar albarka ko kefa, insha Allah makiya sai dai su buga su bar mana ke bisa amincin Allah. Amin, umma na, ta amsa tana jifan Mahi da murmushi. Suka nufi dining, Mahi ya raka su da ido sai da suka zauna sannan ya tako ya iso shi ma ya zauna. Zuwa can Umma ta bar su wurin ta nufi ɗakin Baba Alhaji. Mahi na ganin haka ya dubi Laila ce, kina wayan cewa saboda ki ɗana min tarkon da zan kasa fita a ciki ko? To ki rubuta, ko da mata sun ƙare, Muhammad Mahi ya wuce auren ragowar wasu irin ki mai fuska biyu wanda Allah ke fushi da ita. Kalansa ta cikin ɓacin rai ya zara zama cikin sauke mata murmushi don ganin ɓacin ranta jiya da yau. Kau da kai gefe ta tana wani irin tunani. Tamkar walƙiya ta ɗauki kofin ti da ke gabansa wanda Umma ta haɗa musu kafin ta tashi. Na tururi da komai ta juye masa a cinya. Ihu ya ƙwalla ta ƙyalƙyale da dariya tare da nuno ƙirjinta. Saitin zuciyarta ta ce, tamkar haka kalmar fasikancin da kake danganta da shi yake ƙona min heart. Don haka ka iya bakinka ko in ci gaba da ɗaukan mataki kwatankwacin irin haka. Domin sau dubu zaka kira ni da kalamai marasa daɗi, ni kuma zan ci gaba da ƙona sassan jikinka, wallahi zan ci gaba da ƙona sassan jikinka hankali kwance har sai ka koma mai tabbai yadda da ka kalla za ka riƙa tuna hukunci na gare ka. Rintsa ido ya cikin jin raɗaɗi da fatar cinyarsa ke masa. Ta kai hannu wurin ta murza, ya saki ihu da bai shirya ba. Ta kulle kunnuwanta da tafukan hannayenta da tafukan hannunta, idanu waje. Ya salam, me ya faru? Suka tsinkaya muryar Umma. Da sauri da ta miƙe tana yarfe hannu cikin cewa, Umma, shine ya zuba kansa ruwan ti sakamakon hannunsa da yake rawa. Ya ce min zazzaɓi ne ya dawo masa ya haddasa masa rawan jiki, na ce ya kawo in bashi yake. Kallon ta cike da mamaki, ta sunkuya tana taɓa cinyar a hankali. Ya riƙe mata hannu da sauri, kallon cikin idanunsa ta kifta tare da jinjina masa kai. Ta dubi Umma da ke tsaye fuskanta cike da damuwa ta ce, Umma, kin gani ko? Ya ki tsayawa in duba shi, dole ki masa magana na bashi taimako kada fatar wurin ya sale. Tafi ki ɗauko first aid box a ɗakin Ramla ki duba shi ɗiyata. To Umma, ta bar wurin jikinta na rawa kamar da gaske irin ta ruɗe ɗin nan. Siririn tsaki ma ya ja yana aina abin da zai yi mata idan ya kama ta. Muhammad, me yasa baka jin magana? Umma, me na yi kuma? Yanzu yarinyar nan na nuna maka irin wannan kulawa amma kana raka ta da tsaki?
Anya kana son gama da duniya lafiya kuwa? Dafe goshinsa ba tare da ya furta kalma ba. Ina kan sanar da kai ka yi watsi da waɗannan sabbin halayyarka wanda ka aro kuma yake son bin jininka. Ka tuna muhimmancin mahaifanta gare ka. Ka tuna turban da Hajiya ke yaƙin ɗora zuri'arta a kai. Don girman Allah na roƙe ka, kada ka bari barka ya ɓulla ta gefenka. Ka zama mai biyayya fiye da yadda na san ka, yadda bana son ganin wannan kallon ƙasƙancin da kake yi wa Laila. Domin idan ka faranta mata, tamkar ni ka faranta, haka in ka ɓata mata ni ka. Umma, dole ki haƙuri, Laila bata yi min komai ba. Kawai raɗaɗin da nake ji ne ya dame ni. Bari in samu Din ko Ishaq wani ya duba ni. Ai ina ga cikin su ba mai iya zama likitanka kamanta. Alƙawarin mu na cewa da ni ka aminta duk cikin mu akan ya riƙa duba ka. Laila ta ambata sadda ta iso wurin. Murmushi yake sakar mata tare da ɗaga kafar ya ɗora kan dining. Ɗaga wandon yadin mai laushi da ƙaramin almakashi. Wurin bai sale ba, amma ya yi jari sai zuciyarsa ya karya, amma bata bari ya bayyana akan fuskarta ba. Ta dube shi idanunta a kulle, ta matsa wurin ya saki ƙara. Yi masa a hankali ɗiyata. Umma, ki tafi kada ya miki kukan shagwaba saboda ganin kina wurin. Da sauri ya buɗe ido, ta sakar masa murmushi tana mai shafa wurin cike da mugunta. Kau da kai yayi cikin dauriya. Haka ne kuma fa, bari mu matsa, idan kin gama na dawo. Don Muhammad raki gare shi tun yana ƙarami. Duk su Saifuddin sun fi shi juriyar ciwo. A zafin rai dai musu zarra. Dariya Laila ta sa tana kallon yadda fuskarsa ya haɗe ta mu. Ki bar shi in kira Ishak, ya furta cikin sanyi. Umma, bari ya kira ya Ishak, ina ga zai fi dauriya. A'a, duba shi kawai, ina kallo. Naga ta inda zai yi rakin, in kuma ragon maza yake son ya koma duk zan gani. Wani dariya Laila ta kuma saki, ta ƙara tabbatar da wurin. Fatar wurin ta murza duk bai motsa ba duk kuwa da zafin da yake ji. A cikin mintoci 5 ta kammala ba ma wurin taimako. Umma ta sake haɗa masa ti, ya nuna ba zai isha ba. Laila ta amsa ta soma bashi a baki, baya yadda iya haka ya riƙa amsa yana hasko shekarun baya yadda yake ciyar da ita abinci a baki. Inda suke karewa da shiririta kafin Din ya zo su koma dambe, ita kuma ta yi ta musu dariya cike da yarinta. Sorry M, amma ka sani ban so ƙunar ya tsaya a haka ba. Na so a ce wurin ya sale yadda zaka jima kana jinya, wanda hakan zai ta tuno maka da ni tare da laifin da kai min har hakan ya faru. Kallon inda Umma ke zo ne ya gabata na ya miƙo hannu a fusace zai shaƙe ta. Ta ja baya tana doka masa murmushi ta ce, na damu da kai sama da kowa cikin family, amma yanzu ka janyo ban da maki cikin da ya wuce sama da kai. Saboda kalamanka sun fi na kowa taɓa min ruhina, don haka mu zuba mu gani. Tana ambatar haka ta bar wurin da sauri yana kallon ta shige falon Alhaji Baba. Ya sauke dubansa kan cinyarsa har ta kumbura. A hankali ya shafo wurin cikin rantsa ido ya tashi duk da ɗingisa ya shiga ɗakin Ramla. Ya kwanta saman sofa. Ni da ke ba makiya ba ne ba. Ni da ke ba makiya ba ne Laila. Wani yanki ne na zuciyarsa ya bashi amsa. Rintso da ya cike da buri. Kau da zantukansu. Daina yi masa amsa kuwa, amma tamkar yanzu take faɗar su haka yake juyo fitar su. Haka yake juyo fitar sautin su. Matsala ta da ke rashin kamun kai ne Laila. Ki natsu mu dawo tamkar lokacin baya. Ya furta a fili cikin shafo bed nasa mai cike da suma. Kallo ɗaya zaka masa ka hango cikar kamala a zubin jikinsa da fuskansa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.